To, makasudin dai shine in faɗakar da 'yan Najeriya zaɓen da aka yi da ya wuce ran Asabar da kuma kurakurin da aka yi ta samu ko ta ina da kuma koke-koke da aka yi ta yi don rashin bin dokoki da ƙa'ida da hukumar zaɓe ta yi ran Asabar da ya wuce. Shine nake so in ja hankulan jama'a a Najeriya akan lalle lalle ya zamanto wajibi mu ja hankalin hukumar zaɓe domin ta gyara ayyukanta. Kaga BVAS ɗin ba ta yi aiki kamar yadda aka ce ya kamata ta yi ba. Server da aka ce ta yi aiki ba ta yi ba. Kasan haka suka yi mana 2019, gaba ɗaya suka ɗauke server ɗin. To bana kuma akwai alama haka suke so su. Ai ba ni kaɗai zan ɗauki mataki ba, duka 'yan Najeriya ne za su ɗauki mataki, domin kurakurin da aka samu ya shafi duk 'yan Najeriya, kudu da arewa, gabas da yamma.
A ganin ka, waɗannan kurakuran sun shafi sahihancin zaɓen da kuma nagartarsa?
Kwarai da gaske. Ai hukumomi da suka zo na bin zaɓe daga ƙasashen waje kusan dukansu sun amince ko kuma sun yarda cewa ba a yi zaɓen nan bisa ƙa'ida, bisa dokoki da ƙasa ta shimfiɗa wa hukumar zaɓe ba.
Wani mataki za ku ɗauka? Za ku je kotu ne ko kuma dai za ku yi wani abu daban wanda doka ta tanada?
Abinda doka ya bayyana shine idan har ba mu amince da abinda hukumar zaɓe ta yi ba, mu je kotu.
Shi ɗan takarar da aka ce ya ci zaɓe, aka hukumar zaɓe ta bashi certificate, ya ce ya kafa kwamiti domin a zo a ja a kira ku yi aiki tare. Shin kana shirye ka yi aiki da shi Bola Tinubu idan aka zo wajenka?
Ya to ba zo wurina ba tukun.
Idan sun zo, za ka karɓe su?
A zan ba da dalilai.
Idan an cika ƙa'idojin, za ka yadda ka yi aiki da su, ƙa'idojin da ka bayar cewa ka yi aiki da gwamnati?
A sai na yi shawara da kuma jam'iyyata. Idan na yi shawara da jam'iyya, in jam'iyya sun ce a za mu yi aiki tare fa, in kuma sun ce ba za mu yi aiki tare ba, shikenan. Ya Allah, wannan kuma ƙarshen magana.